بالأدب تنال أعلى الرتب، فعش حياة العلماء وقرأ صنوف الكتب.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. قال الإمام البخاري رحمه الله: باب لا يدلغ المؤمن من جحر مرتين. وقال معاوية: لا حكيم إلا ذو تجربة. قال حدثنا قتيبة قال حدثنا الليث عن عقيل عن الزهري عن ابن المسيب عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم أنه قال: لا يدلغ المؤمن من جحر واحد مرتين.
La menene?
لا يلدغ المؤمن من حجر واحد مرتين.
Min hujrin juhrin ne ko?
لا يدلغ المؤمن من جحر واحد مرتين.
الحمد لله رب العالمين، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Bayan godiya ga Allah madaukin sarki da ya ba mu ikon zama wannan majalisi mai albarka, Usman bin Affan, Gadon Kaya, birnin Kano, mai da aka saba a dararen Litinin, yau Lahadi 30 ga wata kenan yau? A'a, a kalanda haka ne, to gaskiya ne, a kalanda yau 1 ga watan Jumadal Ula, amma na ga sanarwa sarkin musulmi ta gobe ne zai ga zama 1 ga wata a ru'uya, sa ka yau zama 30 kenan ko? A ru'uya yau 30 kenan ko 29? A'a, a ru'uya nake magana. Ƙarshen watan nawa ya kama? 29 ko 30? 29 ya kama? To almuhim da na ga dai sarkin musulmi da zuwan dan wayo aike cewa gobe ne 1 ga wata. To amma dai a lissafin kalanda hannayenmu yau 1 ga watan Jumadal Ula 1438 bayan jiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya dace da 29 ga watan 1 shekarar Bature 2017. Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala yana ta bayani akan ladubba da hikimomi da ɗabi'u da halaye irin na mumini, yadda ya zo a sunan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Shine ya buɗe babi la yuldagul mu'minu min juhrin marrataini, babin da yake magana akan faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam cewa ba a harbin mumini a rami daga rami ɗaya sau biyu, ba a sara ko harbin mumini daga rami ɗaya sau biyu. Ma'ana mumini idan aka sare shi, maciji ya sare shi a wani rami, to zai ɗauki mataki, ba zai bari wannan ramin ya a ƙara fitowa a sare shi ba. Zai ɗauki mataki na hikima na wato ainihin kawo ƙarshen wannan matsalar, wannan ibtila'in, wannan masifar take cikin wannan ramin. Ba zai bari ba abin ya ƙara samunsa karo na biyu. Annabi yana ba da misali ne da abin da yake sara, maciji ko kunama ko makamantansu, ko a ce harbi ko a ce sara wanda zai sa dafi ko makamancin wannan a jikin ɗan adam. To kamar yadda idan mutum mai hankali wani abu ya fito daga rami ko wani abu ya sare shi ya koma cikin wani rami, alama mutum ne yake a wajen ya sa hannu Yana neman wani abu a wajen, sai aka sare shi, sai aka harbe shi. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake nuna cewa to a bisa ɗabi'a ta ɗan adam mai hankali, to ba zai ƙara kai hannun shi ko ya zauna sakaka har wannan abin ya ƙara ainihin samun dama a kan shi ba. Dole zai ɗauki mataki a kai. Kwatance ne na wani abu mahsusi, abin da yake ana ganinsa, ana taɓa shi, ana iya ɗaukan mataki a kansa, amma dai ma'anar ta fi wannan faɗi. Dukkanin rayuwar ɗan adam, shi mutum ne mumini, mutum ne mai ainihin taka tsantsan, mutum ne mai hikima, mutum ne wanda yake ba mai ainihin sakaci ba. In wata masifa ta same shi, ba zai ƙara bin wannan hanyar da masifa ta same shi ba. Zai ɗauki mataki ya kaucewa wannan dalilin, ya kaucewa wannan hanyar, ya yi maganin wannan ƙofar da wannan matsalar ta wato ainihin ta taso mashi. Annabi ya amfani da cewa wannan sifa ce ta mumini. Duk mai hankali ma haka yake. To amma annabi na so ya ce cikakken mai hankali shine mumini, kuma cikakken mumini shine mai hankali har ila yau. Shi yasa ya amfani da kalmar mumini. In aka cire ta, Laraba suna da makamanciyar wannan kalmar, amma su mutum ma suke cewa, suna nufin mutum mai hankali wanda ya san me yake yi, ba zai tsaya a cin masa ba har sau biyu daga mataki ɗaya, daga ɓangare ɗaya. Da suke ba da misali malaman Larabci su ce Zaidu ka ba shi kuɗi amana, ya wato ainihin ya ha'ince ka, ka kama shi da cikakken kamu ko da ƙwaƙƙwaran zato cewa Zaidu ɗin nan maha'inci ne, shikenan kuma sai ya kewayo ya kewayo ya lallaɓe ka, ko aka gaya maka magana ake nema a gamsar da kai kan cewa wannan Zaidun baka fahimce shi ba ne ba, alhali kana da tabbas cewa Zaidun nan macuci ne. To bai kamata ka ƙara komawa kan wannan mutumin ba. Asalin yadda annabi ya faɗi hadisin sallallahu alaihi wasallam, wani mawaƙi ne a jahiliya cikin mutanen Makka, da aka zo kafin a zo yaƙin Badar, ya yi wa manzo sallama waƙoƙi na zambo. Kun san babban midiya a zamanin da, zamanin su manzo sallama, shine waƙa. Ba al'umma da take gasan magana kamar Larabawa, gasar hira, gasar zance. Ka iya zance, ka zo ka nuna gwanintarka, a taru a saurare ka, a maka kyauta, kuma a naƙalci wannan saƙon naka a dinga yaɗa shi a duniya. Duk inda aka taru sai an maimaita. Me yasa aka sai Imrul Qaisi, su Antara, su Zuhair da sauransu? Ina aka san su? Waƙa. Kasuwa ce musamman ake taruwa, ba dan a sai kaya ba, ana siyan kayan amma ba shine babban dalilin zuwan ba, kurin illa dan a baje kolin waƙa. Saboda haka zai kake da CNN, kake da Jazira, kake da haka, su ma wannan kasuwannin su Ukaz da makamantansu suke, su ne manya-manyan midiya ɗinsu. Tun aka yi waƙa ko mun farin ga aka ce kai baki ne, to labarin da a duniya a ce ko sai aka ce kai baki ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk gaskiyarsa, duk kimarsa, duk mutuncinsa, duk nasabarsa da tarihinsa, mawaƙi ya buɗe baki ya yada ya faɗi ƙarya a kansa, idan mutum 100 za su iya sauraron manzon Allah, sai an zartare masa mutum 80 ko 90. In ma sun gashi gudu za su, ba ma za su saurare shi ba. To wannan mawaƙi ya dinga annabi waƙe-waƙe na cin zarafi, na zambo. A ƙarshe a yaƙin Badar sai aka kama shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya sa a kashe shi. Ba ma ya cikin wanda za a ce ko zancen fansa ko wani abu, kashe shi za a yi. Sai manzo sallama koke, shi talaka ne, shi mai iyali ne, shi kaza, ga kuma jini tsakaninsa da annabi. Yawa annabi magiya tun da mutum ne mai baki. Har annabi sallama ya gamsu da irin rangwame da abubuwa irin da, sai ya ƙyale shi, ci a bar shi ya tafi. Ya tafi a bisa yarjejeniya da alkawarin cewa shi kenan an ja layi, shi da manzo sallama ko da bai imani ba dai Amma ba shi ba taɓa mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma bai bari ba. Da ya koma gida ya samu kansa cikin aminci, sai ya koma a gidan jiya, ya dinga zagi da cin zarafi da sauransu. Sai aka da shi a Uhudu, kuma sai Allah ya kadarta a ƙara kama shi a Uhudu. Ba kashe shi aka yi ba, kama shi aka yi. Saboda haka sai kuma shiga ƙoƙarin wai ya ƙara gamsar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ai larura ce, ai kaza, ai kaza. Annabi sallallahu ya ce la yuldagul mu'minu min juhrin marratayn. In ka yi a da ka sare ni, ka harbe ni, ka kwana lafiya, to yanzu ba za ka ƙara ba. Aka cire kansa aka wuce wurin. Saboda haka bai kamata mumini ba, in ji manzo sallama. Malamai suna cewa shin wannan umarni ne? Ma'ana la yuldagh al-mu'minu ko la yuldaghi al-mu'minu min juhrin marratayn, kada mumini ya kuskura ya bari a harbe shi daga rami ɗaya sau biyu. Ko kuma ɗaya fasarar labari ne da shi ya fi shahara, la yuldaghu al-mu'minu min juhrin marratayn, ba a harbin mumini in dai muminin ne mai hankali mai imani, to ba zai bari ba, baya bari a harbe shi sau biyu daga rami ɗaya. Saboda haka shi ke suke cewa idan maciji ya sare ka ko tsumma ka gani ko sai ka ci a maciji ne, sai ka taka da gudu. In ka ga tsumma ya dan kwanta haka a waje, sai ka ɗauka ca maciji ne, sai ka nemi inda zaka gudu. To haka mumini yake, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma taban kamar yadda ya faɗa, rami ba za a ce ba za a cuce ka ba, amma dai rami guda ɗaya, ma'ana mutum ɗaya ko makamancinsa mai sifa irin tasa, mai sifa irin tasa. Duk da ke mumini yana da afuwa, yana da rangwame, yana da ainihin karamci da ɗauke kai da kara ko to, amma kuma ba wawa ba ne ba. Bai kamata mumini ya zama wawa ba, ya sakankance da mutane, ka ɗauka cewa mutane duk nagari ne, a cuce ka a ƙara cutarka. Wannan kuma yana koma zuwa ga ainihin komawan mutum zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wani yana da basira, yana da wayo, yana da gane al'amura. Akwai masu wannan karamar, ana ce mata kamar firasa. Daga ya ga mutum ransa ba zai kwanta ba, kuma in ba a yi sa'a ba a tsakankanin mu'amala wannan mutumin da ba gamsu da shi ba, sai an ga wallansa. Ce wannan to ku dai ba a hankali, ba zai iya yanke shawara ba, ba zai iya buga ƙirji ba, a dai ba a hankali, ustazun nan ku bi shi a hankali. Ya zo da sifar ustazai amma cuta ce nawa aka yi. Saboda haka wani sai ce maka ba a hankali, ko ya zo da sifar mai kuɗi, shi attajiri ne, shi komai ya ji, alhali dan 419 ne ko kurun yana nuna maka yana da shi ne don ya cuce ka. Sai ka yi mu'amala shi ta miliyoyi, ka ɗauka cewa yana da biliyoyi ba matsala, kurin sai ka neme shi ka rasa. So nawa ana haka? To irin wannan wasu bayan Allah, Allah ba su firasa sai su gane, ba su ki jiki ba. Wani kuma ba shi da firasa ɗin, ba shi da gane al'amura, yana da sakaci a ɗabi'arsa, saboda kuma mutanen da suke da kirki, kirkinsu ya shige kankan, suna ganin kamar kowa mai kirki ne, ko kowa mai kirki ne. Har a cikin harkar hadisi da malantaka suna faɗin irin waɗannan mutanen, asabatu ghaflatu salihin. Haka komai ya zo sai dinga ɗaukan sa ala awahinihi, cewa ai abu ne mai kyau, abu ne mai kyau. To irin wannan shi kuma abin da Allah zai tsayar da shi, la Allah wa asa imanin nasa. Idan Allah ta taimake shi, yana yawan koma zuwa ga Allah, yana yawan addu'a, ina neman tsarin Allah daga makircin dare da na rana, daga sharrin mutum da aljan, bai rabu da azkar ba safiya da yamma. To in za a cuce shi, inda an za a cuce shi miliyan, wataƙila a cuce shi 1000. An za a cuce shi a sace masa ɗa ko a sace masa ya ko wani abu, wataƙila sai abin ya tsaya kurin a ɗan rasa shi minti kaza ko wani abu, kuma sai ga ya dawo. Ya'ani addu'a da imani da kusanci zuwa ga Allah subhanahu wataala suna rage gafin masifa. To amma dai mahallu shahid, shi mumini bai kamata ya zamanto yana da ainihin sakaci, yana da raunin basira, yana da raunin tunani, irin yadda yanzu al'umman ma baki ɗaya kusan take ciki. Al'umman musulmi yanzu gaba ɗaya kusan haka take ciki, illa man rahima rabbuk.
Kaga kenan imanin ya tafi, sai dan abin da ba a rasa ba. Yanzu mu a yanayinmu, mutanen da suke zuwa su yaudare mu a siyasa misali a ƙasar Hausa ba su da iyaka. Shekara 30 da suka shige zuwa yanzu, jinsin mutanen da ya su ne illa kalila. Kuma abin da suka zo suka faɗa haka wancan suka zo suka faɗa, kuma abin da aka musu shi aka musu, kuma ƙarshe suka ha'inci mutane irin yadda wancan suka ha'inci mutane. Haka dai ake. Kaga akwai matsala kina imanu. Mun kalli matsayin al'ummar musulmi a ƙasashen duniya. Amerika misali tana taya mutane, tana ta shiga tsakanin ƙasashen duniya, ta rikita wancan, ta zubar da wancan, ta kwashe kafar wancan, ta watsar da wancan. Aikin kenan, amma tana nuna amma alƙawarruka da ƙarerai da kwalliyar zance ko kwalliyar zahiri, su ne masu dimokuraɗiyya, su ne masu kare haƙƙin ɗan adam, su ne masu kaza, su ne masu kaza, kuma mutane suke bin su, hamma da masu ilimi suke bin su a kai. Sun kuma cuci wani ɗaya, sun cuci na biyu, sun cuci na uku. In kana neman dozin 10 ma za ka samu da suka ha'inci, suka cuta, suka zubar da mutane. To amma dama su makiya ne, maƙetata ne, mutane ne suke yaudara kansu. Saka su ba su da laifi don sun yi yaudara, sun yi ha'inci. Na ma haka suke, ɗabi'a su ce. Addinin su ba addinin Allah ba ne ba, addinin son zuciya ne. Amma jama'a suna bibiyar su, suna ganin kamar wani abu. To kaga cikin taimakon Allah, in ya so abu sai ya kawo canjin sa. Yanzu wannan shugaban da aka zaba, in Allah ya sa ya miƙa, kaga ba zancen yaudara, shi ɓaro-ɓaro yake adawarsa, komai nasa a fili yake. Allah ya sa ya ɗore a haka dan jama'a, Allah dai ya tsayar da al'ummar musulmi a koma da yaushe ne, amma dai za a samu sauƙi, za a samu sauƙin abubuwa da yawa. Obama jama'a sun ɗauka cewa zai taimaki addini, saboda ana cewa kakansa ko waye nasa musulmi ne, daga ƙasar Kenya yake, kaza kaza. Jama'a har ma sun ce ma shi musulmin ne ma, ɓoyewa yake. Farkon hawansa haka aka dinga cewa, aka saki jiki, aka miƙe ƙafa. A shi ne da yawa al'umma a zamaninsa aka kacaccala ƙasashen musulmi kaca-kaca, aka raba ƙasashe, aka kasa shugabanni, aka yi fito na fito, ana zubar da jini ba iyaka. Kuma abin bai tsaya ba, suna nan da tsare-tsarensu. To idan Allah sa wannan ya ɗore a haka, kaga an samu sauƙin wannan ɓangaren. Amma dai mumini bai kamata ya zamanto mai sakin jiki da masdarin cuta ba, da masdarin da aka cuce shi ba. A komai nashi ya kamata ya zamanto mai basira. Akwai abin da at-taghaful, wannan kuma hikima ce ta rayuwa. Wani abun ka san cutan ne, amma kana da wani kamar ka sakan masa irin igiyan nan da ake sha talala. Ba laifi watakila wani lokacin abokin zamanka ko abokin zamanki ko mijinki ko matarki ko matarka, wani lokaci tana ɗan wani abubuwa irin wannan, ana iya yaudara, ana ɗan ha'inci, ana ɗan kaza. Karfe idan kamar baka sani ba, kamar baka gani, ka kyala mutum ya ɗaya, ya biyu, ya uku, ya huɗu. Kana son wata dubu ta cika wata gaba, ko kuma kana ganin Allah taimake ka, watakila ta wannan hanya za ka iya kasbin zuciyarsa, za ka iya kama zuciyarsa, za ka iya dawo da shi. To wannan wani abu ne, wani babinsa daban. Amma dai a cuce ka cuta kuma ka miƙa wuya a ƙara cutarka, a take ka saboda kana ganin cewa wai ko wani abu ne na kirki, wannan shi Annabi sallama ya wato ainihin ya hana, inda mutum ba shi da wata hikima ko wani tsari na musamman akan wannan. Wallahu a'lam. Wa qala Muawiyatu radiyallahu anhu, sayyidina Muawiya Allah karar da a gare shi yake cewa la hakima illa zu tajribatin, ba mai hikima sai wanda ya jarraba, ba mai hikima sai wanda ya jarraba. Ma'ana in kaga mutum ya kware ya iya abu, to ya bi matakai ne da har ya sa ya fahimta, ya sami hikima, ya ɗauki aniya. Misali alaƙas da wannan babin da hadisin annabi ya faɗa, in ka jefa hannunka a rami kana ƙoƙari ka ɗauko sai aka sare ka, kaga ai ka samu hikima, ka zama experience, yanzu ka gane ba za ka sa hannunka ba kuma karo na gaba, ko sai dai ka samu wani tsumma ko wata sanda ko ma ka cinna wa ramin wuta, ko misali wanne ne ake cinna masa wuta, gafiya ce ko me Eh, gafiya a cinna wuta, a toshe can, a buɗe can, a sa wani ya sunan abin nan don ta faɗo. Ka samu basira daga nan wajen. To shine Mu'awiya alaƙar da garshe ke cewa ba mai cikakken mai hikima sai wanda yake ainihin mai jarrabawa, wanda ya jarraba al'amari, ya san shi, ya san kure, to shine zai san daidai. Da na gaba ake gane zurfin da ake cewa. Yana so ya ce maka kar ka gaggawa al'amura, ka ɗauka ta lokaci guda za ka zama ƙwararre, za ka iya komai, za ka gane komai. Ba dole ba ne ba. Ko da wancan hadisin annabi ya faɗa, ba za a harbi mumini ba sau biyu daga rami ɗaya. Wani lokacin ba za ka gane cewa an cuce kan ba ta farar ɗaya ai, kuma bai kamata ka yi hukunci kafin ka tabbatar ba. Wataƙila akwai rikita-rikita, akwai wani abin da ya ɓace maka, akwai abin da baka tabbatar ba. To kaga ba za ka ce kana da tabbashi ba. Experience din naka yau da gobe, yau da gobe da gobe, shi zai gina maka hikima, shi zai gina maka ƙwarewa, ka san abin da ya kamata ka yi na wannan. Shi ya sa kenan wannan magana ta Muawiya, ɗaya cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shugabannin masu hikima ta gudanar da al'umma, sai na Muawiya ya zo lokacin rikita-rikita ta al'umma, an yaƙin Jamal, an yaƙin Siffin da shi aka yi, an yi yaƙunƙuna har Hassan Allah ƙara da a gare shi ya ɗauki mulkin nan ya miƙa Muawiya, Allah ƙara da a gare shi, ya ci gaba da jagoranta al'umma shekaru da dama. Al'umma tana cikin matsala, amma matsalar bata iya fitowa ta gallabi kowa ba. Shine wanda yake cewa inda mutane za su riƙe ɓangare ɗaya na gashi, shi kuma riƙe gaba ɗaya, to ba zai yadda wannan gashin ya kare ba. Na yana da hanyoyi da hikimomi, in kuka ja kuna so ku balla shi kuma sai ya saki ya biyo ku, in kuka kuma saki shi kuma sai ya ja. A haka a haka ya mallaki al'umma har aka kai inda aka kai gwargwadon hali. Allah ƙara da gare shi. Shine farkon sarakunan musulunci kamar da zuwa hadisi. To yana so ya ce maka ba a samun ƙwarewa da hikima ta farar ɗaya sai an bi hawa-hawa, sai an bi a sannu a sannu. Saboda haka in kaga mutum mai ƙwarewa a wani fage, to kar ka sakaci da ƙwarewarsa. Ya jarraba ya gani. Kai abin za a gani watakila shekara 10, shi wannan shekara 10 tun shekara wata 10 da ta wuce ya riga ya gansu. Saka in kana da hikima sai ka ɗauko shekara 10sa cikin wata ɗaya ma sai ka samu shekara 10sa. In kana kiransa mitin, kana kiransa hira, kana girmama shi, kana masa ihsani, abin da duk ya taɓa ji ko ya taɓa gani na matsala sai ya gaya maka, sai ya sanar da kai. Shi yasa ake cewa majalin sai na Umar Allah ƙara da gare shi ya haɗa mutane guda biyu. Ya haɗa matasa masu ilimi irin su Abdullahi bin Abbas, saboda iliminsu da kaifin basira irin ta yaro da ƙarfin zuciya irin ta matashi. Kuma baya rabuwa da ɓangare na biyu shine mutanen da suke masu shekaru, dattijan musulunci masu experience a rayuwa. Duk tafiyar da babu wa'annan guda biyun ta akwai matsala a cikinta. Kana buƙatar mutane masu shekaru a wannan abun, ba wai shekaru kaɗai na duniya ba, a'a, masu shekaru a wannan fagen. In kai malamin makaranta ne to ka samu tsofaffin malamin makaranta. In kai principal ne sabo, ka nemi tsohon principal. In kai headmaster ne, ka nemi tsohon headmaster. In kai ɗan kasuwa ne, ka samu tsohon ɗan kasuwa. Ka dinga tatsar information daga jikinsa, matsalolin da ya gani da yadda aka taho wani tudu wani gangare har aka zo zuwa yanzu, kunni ya girma kaka da ake cewa, sai ka samu alkhairi da yawa. Wasu mutanen saboda ɗazu-ɗazu nan muke tare da wani babban malami a wani fage yake kuka da irin wannan abin. Wasu mutane sai danganin kamar wai in suka zo wajen ka suka nemi ilimi to su sun kuya wa wada kenan, ko Hausa ko sun ce sun kuya wa wada, ba gajiya ba ce ba. Ana ganin ka kai ƙarami ne misali a shekaru na rayuwa, wani ya fi ka shekaru, to amma a fagen da ka kware shi ba shi da wannan kwarewar. To me laifi idan ya zo wajen ka ya nemi ilimi? Mutanen ƙwarai, malamai nagari, cewa ake in sun haɗu da malamai manya sai su ji cewa sun samu wata katuwar ganima. In sun samu tsarekunsu sai su ta muzakara da su, su ta muzakara da su, ma'ana a dinga tattaunawa a fage na ilimi. In kuma samu na ƙasa da su, sun samu abin da za su dinga tuntuna iliminsu, kuma suna bayarwa, suna zakai iliminsu. Saka ba sa asara koyaushe. Na sama da su su tatse shi, daidai da su Su raya abin da ke jikinsu. Haka na ƙasa da su shi ma ainihin raya karatun ne da kuma sadaka da zakat za ka bayar. Sai na Mu'awiya a wannan yana so ya ce maka ya kamata ka girmama a tajriba, ka girmama jarrabawa, experience na mutane, abin da aka wanda daɗe yana wani fage ka amfana da shi. Kuma ya kamata kar ka yi gaggawa wajen yanke hukunci a irin wannan yanayin cewa ba a cutar mumini din. Kar ka gaggawa ka ɗaukin makanka ainihin kama ka ba kanka wani certificate cewa kai duk abin da kurin kazata ko ka tsammata haka yake. A sai ka jarraba, sai an jarraba yau da gobe sannan ake gane ainihin saƙon. حدثنا قتيبة قال حدثنا الليث عن عقيل عن الزهري عن ابن المسيب عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: لا يلدغ المؤمن من جحر واحد مرتين. باء هرب مؤمني daga ainihin rami ɗaya sau biyu. Na malamje.
باب حق الضيف. قال حدثنا إسحاق بن منصور قال حدثنا روح بن عبادة قال حدثنا حسين عن يحيى بن أبي كثير عن أبي سلمة بن عبد الرحمن عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنه قال: دخل علي رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فقال: ألم أخبر أنك تقوم الليل وتصوم النهار؟ قلت: بلى. قال: فلا تفعل، قم ونم وصم وأفطر، فإن لجسدك عليك حقا، وإن لعينك عليك حقا، وإن لزوجك عليك حقا، وإن لزوجك عليك حقا، وإنك عسى أن يطول بك عمر، وإن من حسبك أن تصوم من كل شهر 3 أيام، فإن بكل حسنة عشر أمثالها، فذلك الدهر كله. قال: فشددت فشدد علي، فقلت: فإني أطيق غير ذلك. قال: فصم من كل جمعة 3 أيام. قال: فشددت فشدد علي، قلت: أطيق غير ذلك. قال: فصم يوم نبي الله داود. قلت:
Fasum.
فصم صوم نبي الله داود. قلت: وما صوم نبي الله داود؟ قال: نصف الدهر.
Na'am. Wannan mawaƙin da muka ce ya yi wannan zagi sunansa Abu Azza, Abu Azza al-Jumahi. Taban
عز
Abu Azzata ba, Abu Azzata al-Jumahi. Al-Jumahi haka Ibn Hajar ya kawo shi a cikin Fathul Bari. Kuma ya yi faɗakarwa cewa ɗaukan matakin da Annabi sallama ya a kansa bai saba da kasancewa Annabi baya ɗaukan mataki dan kan kansa ba. Yana ɗaukan mataki ne saboda haƙƙin Allah subhanahu wataala, haƙƙin manzo Allah sallama a matsayinsa na annabi, abin da zai kawo da awawarsa tasgaro haƙƙin Allah ne, haƙƙin Allah ne. Sabanin a ce wani mutum ne daban aka taɓa ka, ko kai ko babanka ko wani abu, wannan wani abu ne daban, kana da haƙƙi ka ɗauki mataki. Amma in za ka yi irin na kamala irin na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan abin da za ka ɗauki matakin bai kai matakin da ainihin za a ɗauka idan an taɓa haƙƙin Allah subhanahu wataala ba. Wallahu a'lam. Babu haƙƙin daif, babin da yake magana akan haƙƙin baƙo. Sai ɗauko hadisin Abdullahi bin Amr bin As radiyallahu anhu, kamar mun yi shi ba da jimawa ba. Dakhala alayya Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam faqal, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo wajena ko ya shiga inda nake ba shi da lafiya. Faqala: alam ukhbar annaka taqumu al-layla wa tasumu an-nahar? Ba an gaya min cewa kana tsayuwar dare ba duka, kana kuma azumin rana duka? Ma'ana kullum kana azumi kuma da daddare kai ta sallah ba ƙaƙƙautawa. Qultu bala, ce haka ne ya Rasulullah. Qala fala taf'al, annabi ce kar ka aikata haka. Qum wa nam, kai tsayuwar dare, kai ibada, kuma ka dinga yin bacci. Mafi kyan sallar dare Shine wacce aka tashi bayan an yi bacci. Babu kuma laifi mutumin da ba zai iya ba yake tsoro ya sallasa kafin ya kwanta. Dab da zaka kwanta ka sallolin da zaka iya yi ka kwanta. Wataƙila dako kake yi ko kuma jikinka ba shi da ƙarfi, ba lafiya sosai, sai ka yi sallarka kafin ka kwanta. In Allah ta ka kuma kafin alfijir ya keto, ka yi abin da za ka iya yi. Ka yi wutiri, amma kana da iko ka ƙara yin ainihin wasu rakoyin a lokacin. Amma dai ƙum wa nam, ka tashi kuma ka yi bacci. Wasum wa aftir, ka yi azumi wata rana, wata rana kuma ka yi buɗe baki, ma'ana ba sai ka yi azumi ba. Fa inna li jasadika alayka haqqa, domin jikinka yana da haƙƙi a kanka. Ana son ka ba jikinka abin da zai gina shi. Idan baka bacci za ka shiga cuta, idan baka cin abinci za ka kamu da cuta. Za ka kiyaye lafiyarka. Wannan ka'ida ce buɗaɗɗiya a musulunci. Duk abin da zai gina jiki, ginawa mai amfani, ba ginawa ka zama ƙato ba irin kai nauyi ko kai wani abu, wannan ba ta da amfani. Ginin da zai sa ka samu lafiya, ka samu ƙarfi, in abin gudu ya kama ka gudu, in abin bugu ya kama ka buga, in abin ɗauka ya kama ka ɗauka, haka ya kamata. Duk wani abin da bature yanzu yake ƙaƙale-ƙaƙalensa ya samo shi cewa yana gina jiki, in dai ginawar tana da wannan ƙa'idojin, za ta baka da lafiya, ka kai nishaɗi, ka zama mutum mai kazar-kazar, mai kuzari. Ta wannan musulunci ne. Musulunci ya baka ainihin umarni a kansa, dogaro da wannan ƙa'ida annabi ya buɗe cewa jikinka yana da haƙƙi a kanka, kuma duk abin da zai cutar da lafiyarka, cutarwa ta haƙiƙa ba ta wahami ba. Don wataƙila za ka nemi shawarar bature, wataƙila ce maka ba sai ka azumi 30 ba, ka zama likita arne ko ba sai ka azumi 30 ba, ka dinga yin 10 sai ka dan huta ko kaza. To kaga mu Ramadan kuma wannan no going back area ne, ba inda za a yi, dole sai an yi shi. To wannan sai a ce wannan iyaka ilimin sa ne. Shi yasa a komai malamai suke cewa a samu likita amintacce, musulmi amintacce. To in yi nazari mai zurfi zai gano cewa lallai ba matsala akan irin wannan abu. Wa inna li aynika alayka haqqa, idan ka ma yana da haƙƙi a kanka, saka abin da zai ƙara ƙarfin ido shi ma ya shiga cikin wannan. Wa inna li zawrika alayka haqqa, masu ziyarar ka ma suna da haƙƙi a kanka. Addinin musulunci addini ne na social, addini na zamantakewa lafiya da kowa. Wani yana so ya zo wajenka ya nemi shawara, wani yana so ya zo wajenka sada zumunci, wani yana so ya zo wajenka nemi ilimi, wani yana so ya zo wajenka ya ɗeba kewa kawai, ya ka kwanta masa a rai. To ba da za ka buɗe ƙofa sakaka ba, kowane kare da zomo ya zo ya kwashe lokacinka, ya sace maka lokacinka, ya kawo maka ki burutsu da ake cewa. Amma dai suna da wani haƙƙi a cikin rayuwarka. Inna lizaurika alaika haqqan, masu ziyarar kama suna da haƙƙi a kanka, su ne kuma baƙinka, kuma in sun zo wajenka ba ƙandas ainihin za ka yi musu ba. Wannan abin ma da sakaci da kansa da yawa a ƙasar Hausa. Allah ka gafarta mana ka shirya mu. Za ka ga babban taro, ƙyale ma mutane ɗaiɗaiku, babban taro, babban waje, babban fada, mutane za su je da tafiyar takanas ta Kano da ake cewa daga wata uwa duniyar, sai ka je ka yi awa 2 awa 3, ruwa pure water ba za a baka ba. Pure water ɗin nan dai ba wani abin a zo a gani ba, amma ba za a baka ba. Wannan ba ƙaramin gazawa ba ce ba. Saboda haka ko ba komai ka ba mutum ruwa, bismillah ga ruwa. Ƙari kuma akan wannan wani alkhairin ne. Saboda ka lizaurika alaika, duk wani haƙƙi kuma wani abin da muke da ƙarancinsa har ila yau a wannan babin na rashin taron baƙo, sai ka ga gida har gida. Allah ka yaye mana talauci, tsare mu da talauci. Gida har gida, amma ba inda baƙo zai tsuguna ya biya buƙatarsa, sai dai ya bi kwata, sai dai ya bi kangon mutane, sai dai ya tara hanya ya fi tsari. In kuma da Allah ya sa Allah ya jarabe shi da bacin ciki, sai dai ya sallama ya tafi gidansa da gudu. Ko ba haka muke ba? Haka muke. Abin da ban mamaki, da iyayen ba su da talauci na ƙasa, Ko ina akwai ƙasa a yalwace, gidan gandu ƙato, kowa ya ɗebi da kanka. To ba san yaushe abin ya koma ya juye haka ba. Da muka je ƙasashen duniya sai muga ba haka suke ba. Ƙasashen mutane da yawa ba haka suke ba. Duk inda ka je akwai inda za a ɗan tari baƙo, a ɗan bashi ɗan takaitaccen haƙƙinsa. In zai biya buƙatarsa zai yi ta asirce, in ma kwana ya kama shi zai yi ta asirce. A daddafa dai ɗan kwana ɗaya kwana biyu akwai inda baƙo zai kwana. To rayuwa ta yi zafi, ƙyale zancen kwana, amma a sami inda mutum zai ɗan tsuguna ma ya biya buƙatarsa, ya samu ruwa ya sha. Kuma ko babu a gidan kowa, me zai hana a layi a samu wani waje a ware shi don haka mutane su dinga kula da shi, a ainihin iramun masai da kaza da kaza. Mukulli yana hannun masu gida, kamar da muke yara a boarding school irin a jami'a haka muke yara, sai a haɗa kuɗi, sai a sa ɗakuna a kan wani ban ɗaki guda ɗaya misali, kowane ɗaki sai a ba su ki. Kaga in aka ɓaci an san dai su ne ko makamancin wannan. To amma sai ga lizaurika alaika hakan ba mu nan ba ma kula da wannan haƙƙin na mai ziyara. Wannan lizaurika alaika haƙƙa, mai ziyara ka yana da haƙƙi a kanka. Wa inna lizaujika alaika haqqa, haka nan matarka ko mai gidanki yana da haƙƙi a kanki. Wannan ba a magana, hadith wala haraj, haƙƙi ne da babu irinsa in banda na iyaye. Ba haƙƙi bayan na iyaye wanda ya kai irin na aure. Wa innaka asa an yatula bika umrun, kai ɗin nan mai yiwuwa kuma rayuwa za ta yi tsawo a gare ka. Saboda haka wannan abin da kake yi na ɗawainiya da wahala da ƙura a daka a wajen harkar ibada, in kai shekaru da yawa ba za ka yi ɗorewa a kai ba. Shi annabi ke so nuna masa. Yanzu kana da ƙuruce ka, ka matsa kullum sai ka yi azumi, ka matsa in ka tashi da daddare ka dinga sallah ba bacci baki ɗaya. To in shekaru suka tura kuma ya za ka yi? Kuma sai ka collapsing, kai ƙasa ƙasa kai baya. Ko da za a baka lada, amma za ka dinga jin ciwon abun ba daɗi. Wa inna min hasbika an tasuma min kulli shahri thalathata ayyam. Annabi ce ya ishe ka min hasbika, cikin abin da zai iya wadatar da kai ka samu lada gamsashe shine a duk wata kai azumin kwana uku. Fa inna bi kulli hasanatin ashru amthaliha, ashara amthaliha, domin kowane kyakkyawan aiki ɗaya in ka aikata wannan azumin guda ɗaya kana da lada 10. To ka gani 10n nan sau uku 30, kaga kenan kaya azumi kamar kullum a cikin wata kaya azumi kenan. Yace fa zalika dahar kulluhu, wannan zai sa ka samu ladan azumin duk tsawon rayuwarka baki ɗaya, duka shekarar. In dai duk wata za ka yi azumi uku, to kana da ladan wanda ya azumi 30 a wannan wata, in dai kai da wannan niyyar. Saboda haka kowane wata ka yi azuminsa duka kenan, ka samu duk shekara ka yi azuminta. Manzo sallallahu ya kasance yana azumin ko yana kwadatar akan azumin ayyamul bid, kwanaki farare darare, fararen darare da ake cewa 13, 14 da 15 ga wata. Kuma an ce suna da sirri a likitance ga jikin ɗan adam. To in har ba za ka yi azumin Litinin da Alhamis ba kamar da mutane suke fiye yi, to kar ka haramta kanka azumin wannan kwanakin guda uku, ko su ko su, ko ka ce kai Lahadi ce kurin baka zuwa ofis, ita ce za ka iya yin azumi a cikinta. In ka tafi wajen aiki kana shan wahala inda azumi, ko makaranta ko makamancin wani, sai ka ce to Lahadi, to Lahadin farkon wata, ta tsakiyar wata, ta ƙarshen wata, ko Asabar ce kaɗai za ka iya. A bisa kawali na jamhurin malamai ce Asabar ba haramta azuminta ba, ita kaɗai za ka iya, to sai ka dinga Asabar, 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 Juma'a, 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 ba laifi. Kadda ka haramta akan ka ce aini sai a dinga ɗauko wani asar na Ibn Mas'ud radiyallahu anhu cewa wai shi in yana azumi yunwa tana hana shi yin karatun Alqur'ani, sai yake da ƙarancin azumi. To ba ci aka baya azumi ba ai na nafila, karanci ragewa yake yi. To akalla kai ma kai wannan guda ukun mana, ko kai abin da zaka iya. Wasu hadisan na manzo cewa ake manzo sallama yana azumi har sai an ce ma kamar ba zai sha ruwa ba, sai ta azumi, sai kwana 10 yana azumi lokaci guda, ya ji lafiya, ya ji nishadi, sai ta azumi, ta azumi. A'a, annabi kullun azumi yake, annabi kullun azumi yake, sai kuma a kuma ya daina, sai kuma wata kwana 10 ko 10 bai kuma ya azumi ba. Kai annabi shi ba ruwansa da azumi, annabi ba ruwansa da azumi, kowanne sai an tambaya. To kaga me laifin ko kai wannan Ko kai wancan, ko kai wannan, ko kai wancan, kada mutum ya gaza ainihin baki ɗaya ibadar azumi. Ya ce fashaddadtu fashuddida alayya, sai na tsananta sai aka tsananta mu. Sallama sai ce masa ya dinga yin azumin kwana 3 a kowane wata. Qala fashaddadtu fashuddida alayya, sai na tsananta sai aka tsananta mu. Wannan daga baya ne yake nadama, ma'ana sai nuna cewa shi ya wuce nan, ya fi ƙarfin haka, zai iya sama da haka. Qultu fa inni utiqu ghayra dhalik, nace zan iya ba haka ba ma, zan iya sama da haka ya Rasulullah. Qala fa sum min kulli jumu'atin thalathata ayyam, ya ce to kowane sati shine kullu jumu'a, ma'ana juma'a zuwa juma'a zan kai kwana 3. Da an ce masa a wata 3, yanzu kuma a sati ya kwana 3. Qala fashaddadtu fashuddida alayya, sai na tsananta sai aka tsananta mu. Wannan tsanantawar ya nufin daga baya al'amuran sun rikice masa, ya ji jiki, ya dinga jin ba daɗi dan ya gajiya, baya iya wannan abin da ya rabu da manzon Allah sallama a kansa, sai da kyar da makyarkyata. Shi kuma bai jin daɗi a ce sun rabu da annabi akan wani abu, kuma daga baya zo ya canza. Wannan kara ce da mutunci da tsoron Allah irin nasu. Qultu inni utiqu ghayra dhalik, nace zan iya sama da haka. Qala fa sum sawma nabiyillahi Daud, sai annabi ce masa to ku dinga yin azumin annabi Daud. Qultu ma sawmu nabiyillahi Daud, ya azumin annabi Daud da yake? Qala nisfu dahar, shine rabin shekara. Yau yayi ko da ke a sauran hadisan, yau yayi gobe ya huta, yau yayi gobe ya huta, yau yayi gobe ya huta, baki ɗaya rayuwarsa in dai ba idi ba ko kuma abin da yake na larura bai barin azumi. Haka annabi Dawud alaihi salam. Yani akwai annabawa masu yawan ibada, akwai annabawa wanda suke fice wajen ibadoji na wahala. Sakan ga mutum yana haka ba abin suka ba ne ba. Ina ga annabi yana rifarin zuwa ga annabi Dawud alaihi salam, kuma yana ba da dama irin abin da yi. Kuma koma wannan hadisin bai zo ba, ai mun san annabawan Allah dukkaninsu akan alheri suke. Saboda haka dan mutum ya sa wa kansa zai yi azumin annabi Dawud, ko zai ta azumi ya ta azumi sannan ya huta. Abin da aka hana kurin siyamu dar, ka ce kullum kai a rayuwarka azumi za ka yi. Wasu malaman da suke inda mutum zai tsallake idi guda biyu to ya ta azumin sa ba komai. Amma dai wannan hadisin ya nuna mafi a'ala harkar azumi, babu kamar azumin annabi Dawud, shine ƙurewar adaka. Ko baka yi ɗaya ka huta ɗaya ba, to misali ka yi wani watan, wani watan ka huta, ko kai kwana 10 ka huta kwana 10. Nisfu dahar dai ka raba rayuwarka gida biyu, rabi azumi rabi cin abinci, baka yi laifi ba. Dare ma in ka ce za ka raba shi irin raba annabi Dawud din, shi ma yana tashi sau 2 a cikin dare, yana kuma bacci sauran dare, shi ma yayi. Saboda haka yawaita ibada ba illa ba ne ba, amma kada ka kwaso abin da ba za ka iya ɗorewa ba a kai. Ba a so, kuma ba ƙimar ɗan adam bace ba, yayi ibada yayi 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 kuma daga baya kuma ya zo ya watsar. Shine matsalar zafin kan addini da ake samu wajen matasa wani lokacin. Mutum ya ɗauko abin da ƙarfi da zafi, kuma da ƙarshe kuma sai kuma ya zo ya yi laƙwaf da shi, ya kasa komai. Shine ana san can na likulli shiratin fatra, kowane tsanani in ya zafi kuma zai zo fa ya yanki. Annabi ce to wanda ya yanke ya koma sunna ta to ya more. Misali da watakila zafin kai ne na jahilci, ba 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 komai ya yi shi da zafi zafi, to amma ilimi da sunna sai suka shige shi sai ya koma daidai. To wannan shine mai rabauta. Amma wanda ya ɗauki zafi akan jahilci kuma ya lalace zuwa ga jahilci, ai ya shiga ko ya lalace. Akwai irin wannan, wani ya yi zafi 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 da farko ba ilimi, addinin ne ya shige shi ta hannun wasu jahilai ya samu da'awa, sai ya ɗauki zafi, komai haram, kowa ɗan wuta, kowa kafiri. To ran da ya tashi faɗowa irin wani Allah ya kiyashe mu, sai ga duk wani abin da yake cewa haram ne, abin da yake cewa kafirci ne, abin da yake cewa shi ma sai ga ya faɗa ciki. Shine matsalar zafi. To wanda ya fiye zafi sai ga in ba Allah ne ya kiyaye shi ba sai ga ya faɗa zuwa ga abin da yake mara amfani. To shi wannan bawan Allah Abdullah bin Amr bin As, Mutum ne mai yawaita ibada, Allah ƙara da a gare shi. Kuma Annabi sallama ya masa nasiha irin wannan, kuma ya ɗore ya mutu a kai. Amma dai kamar da zo a wasu ruwayoyin, ya kasance a ƙarshe yana shan wahala, ya ce laitani qabiltu rukhsata rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, da ma na karɓi ruhusan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana sai zaman to baya iya abin cikin nishaɗi, amma kuma ya ƙi ya saki, haka ya bar duniya. Ya ƙi ya saki da tsufansa, haka yake shan wahala azuminsa da tsufansa, haka da tashi sha wahala tsayuwar daransa. In an masa magana ya ce ai ya riga ya rabu da manzon Allah akan wannan yanayin. Da dai ya karɓi rusan manzon Allah tun a farko da ya aiki da ita, amma yanzu idan annabi bai siya mu dahar ya dinga nisfu dahar, haka zai ci gaba dai. Allah ƙara da a gare shi. Na'am.
باب إكرام الضيف وخدمته إياه بنفسه وقوله ضيف إبراهيم المكرمين. قال أبو عبد الله: يقال هو زور وهؤلاء زور، وضيف ومعناه أضيافه وزواره، لأنها مصدر مثل قوم رضا وعدل. يقال ماء غور وماءان غور ومياه غور، ويقال الغور الغائر لا تناله الدلاء، كل شيء غرت فيه فهو مغارة. تزاور تميل من الزور، والأزور الميل. قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن سعيد بن أبي سعيد المقبري عن أبي شريح الكعبي أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه، جائرته يوم وليلة، جائزته يوم وليلة، والضيافة 3 أيام، فما بعد ذلك فهو صدقة، ولا يحل له أن يثوي عنده حتى يحرجه. قال حدثنا إسماعيل قال حدثني مالك مثله وزاد: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت.
Na'am. Imam al-Bukhari ya ce babin girmama baƙo. Wancan na farko haƙƙin baƙo, yanzu kuma girmama baƙo nau'i ne da na haƙƙin nasa. Wa khidmatihi iyahu, da kuma yi wa baƙon hidima bi nafsihi da kansa. Wa qawlihi ta'ala, da faɗin Allah ta'ala, menene dafi Ibrahim al-Mukramin ayat take? Hal ataka ko hal ataka naba'u dhayfi Ibrahim al-Mukramin? Shin
هل أتاك حديث ضيف؟
hal ataka hadithu dhayfi Ibrahim al-Mukramin? Shin labarin ko hirar baƙin Ibrahim ababen girmamawa ta zo maka? Annabi Ibrahim alaihi salam ya shahara a zamaninsa da girmama baƙo, bal al'ada su ce ta wayannan mutanen, kuma haka Larabawa suka gada daga wajensa. Ismail da abin da ya biyo baya, Allah ƙara da a gare su, sun kasance suna alfahari da wato ainihin girmama baƙo. Kafin baƙo ya farga an cika gabansa da gara, ko ka ce kaɓaki, an kawo masa alheri, kamar yadda yake a wani hadisin, sai gashi bi ijlin hanith, sai ga an kawo maka ainihin ɗan ƙaramin ainihin wannan ɗan ƙaramin, ba ɗan mariki ake ci masa ba, to ɗan tinkiya an kawo shi, an bankare, an gasa shi, an masa komai. Shine babban abin da kuma haka duk mutane masu kiwon dabbobi haka suke da wannan alkhairin. Shi yasa kiwo yake da karamci da mutunci da ainihin girmamawa. To Annabi Ibrahim alaihi salam da kansa yake yi wa bakinsa hidima. Wannan mala'ikun da suka je suka ba shi labari za su tafi wajen Annabi Lutu su ainihin halakar da mutanen alƙaryarsa. To nan Imam al-Bukhari ya kafa hujja da wannan akan yi wa baƙo hidima da kansa, yadda Annabi Ibrahim alaihi salam ya wato ainihin hidimtawa baƙinsa. Qala Abu Abdullah: yuqalu ha'ula'i, yuqalu huwa zawrun wa ha'ula'i zawrun. Wannan wancan hadisin da ya gabata a sama kusan shi ya ɗauko kuma yake fassarawa a nan wajen. Zaur ma'anarsa daif, kuma ba shi da bambanci tsakanin mutum ɗaya ko mutane da yawa. Shi ne ce huwa zaurun ɗaya kenan, wa ha'ula'i zaurun, su ma da yawa ce musu zaurun. Wa daifun, ko kuma a ce daifun, duk ma'anar ɗaya ce. Wa ma'anahu Adyafuhu wa zuwaru, ana nufin baki da yawa, kamar nan daifa Ibrahim sai aka ce al-mukramina, ababen girmamawa. Kaga daif aka ce, ɗaya ma daif za a ce, falyukrim daifahu. Su ma kuma da yawa aka ce daifa Ibrahim al-mukramin, ababen girmamawa. Wannan larabci ne. Li'annaha masdarun, domin kalmar daif da zawur din masdari ne. Mithlu qaumin ridan wa adl, za a ce qaumun ridan, ma'ana mutane ne da aka yarda da su, mardiyuna anhum, sai a ce ridan. Ko qaumun adlun, ma'ana udulun, masu adalci. Wa yuqalu ma'un ghawrun wa ma'ani ghawrun wa miyahun ghawrun. Ya shiga faɗin kiyasi irin na larabci, ma'ana akwai kalmomi da suke da yanayi ɗaya a mufradi da musanna da jam'i ba sa canzawa, kamar daifun ɗinnan, kamar zaurun, kamar ghaurun, ruwa mai zurfi ko ruwa ɗaya ko ruwa biyu, ma'ana tafki misali, tafki mai zurfi ko makamacin wannan, ko kuma idan ruwa wanda yake mai zurfi da ba za a iya sa ainihin guga a ciro shi ba. Wa miyahun ghaurun, haka nan idan suna da yawa. Wa yuqalu al-ghawru, wa yuqalu al-ghawru, al-gha'iru la tanaluhu dila, ana ce masa al-ghawru ko al-gha'ir, wanda ainihin dila, me ce mata, dalo, guga ba ta iya ɗebo su ba. Kullu shay'in ghurta fihi fa huwa magharatun, duk abin da yake ya zurfafa ana ce masa maghara, shine ghaurun din. Tazawaru kuma sai tafi waccan aya da cikin Kafi kenan ko, tazawaru an kafihim, tazawaru tamilu, tana karkacewa, min zauri, daga ainihin kalmar zawar, bi ma'ana ko zawar kai, min zawari haka yake a cikin shari'a, yana kaucewa. Wal azwaru al amyalu, wanda ya karkata. Kalmar ziyara li zawrika alayka haqqan, ita jashi rahimahullah ya dinga ɗebe ɗeben maganganun malaman lugha. Nan akwai maganar Abu Ubaid Al-Qasim bin Sallam da shi da wani daga cikin malaman ainihin lugha a jajjawa a wannan wajen, duka dan ya fassara hadisi, wanda kuma hadisin ma ya gabata a sama, sai kuma wannan aya ta dhaifi Ibrahima al-mukramin da yake so ya bayani. To an ce lokaci ya cika, sai mu fara da hadisin, Allah ya kai mu darasi na gaba insha Allah ta'ala. Muna godiya ga Allah madaukin sarki, kuma muna roƙonsa ya karɓa mana ayyukan, ya gafarta mana kurakuranmu. Akwai ɗan uwa malam wannan Alhaji Awwalu Dan Ladi da na ce mu kwanaki ya je asibiti, to Allah Ubangiji ya sa ya dawo. Muna roƙon Allah Ubangiji ya ƙara masa lafiya, Allah ya sa aikin da aka yi an dace. Kuma akwai wani ɗan uwa da ina jinjina wa irin auren da zai yi, ina roƙa masa addu'a, Allah Ubangiji ya cika masa ainihin wannan aure da alkhairi. Irin auren nan ne na wafa'i, matar wani aminin sace Allah ya masa rasuwa faj'atan, kuma ya ɗauki ɗawainiya ɗora a kafaɗarsa da ita da 'ya'yanta duk ya ɗauka. Juma'a mai zuwa Allah za mu ɗaura masa aure, Allah Ubangiji ya sa masa alkhairi a ciki, ya kwantar da hankalinsa, ya haɗa hankalinta da sauran 'yan uwanta abokan zamansa da matansa biyu, dama zai ƙara ta uku ne yanzu, baya fargaba. Allah Ubangiji ya riƙa masa, Allah ba su sa masa alkhairi. Kuma da matsalolinmu da bukatunmu duka Allah Ubangiji ya biya mana, Allah ya warware mana, Allah Ubangiji ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.
بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب، فعش حياة العلماء وقرأ صنوف الكتب.